Yana da kyau mu san waɗannan ƙorafi, mu kuma san amsansu. Wannan ita ce hikimar da ta sa malamai suka rubuta littafai tun daɗewa. Kaga shi wannan malamin rabuwan sama da duniya a yau shekara 912. Me yasa ya rubuta wannan littafi? Ya rubuta wannan littafin saboda ya karantar da mu ko da za a samu wani mutumin banza wanda zai yi suka game da labarin haurawar Annabi Muhammad zuwa sama, to ga irin amsar da zaka bashi. Kaga kenan idan ma an samu wanda ya kawo cikas, wanda ya nuna akwai matsala, akwai tufka da warwara, to ga yadda za ka yi ka warware masa waɗannan al'amura. Don haka yasa akwai hikima ta wajen karantar da mu waɗannan littafai, don mu san ta yanda shaiɗan yake shigo ma aƙidar mu, don ba ta inda shaiɗan ba zai zo ba, wanda zai faɗa da kai game da abin da ya inganta a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sun kawo ƙorafi da yawa, kuma ya ƙirga waɗannan ƙorafe-ƙorafen da suka yi a wannan babin, ya ƙirga su, wasu ya ba da amsa a kansu, wasu kuma ya jinkirta amsan zuwa gaba. Amma dai yana da kyau ka san waɗannan ƙorafin saboda ka iya gane amsa. Ƙorafi na farko, ƙalu suka ce, lam ya'ti dhikrul uruj fil Qur'an. Labarin haurawar annabi zuwa sama bai zo a cikin Alƙur'ani ba. To ba abin mamaki ba ne ka samu wani maƙiyin sunnar Manzon Allah wanda zai gaya maka haka, ya ce ai shi bai yarda annabi ya taɓa zuwa sama. Zo a cikin Alƙur'ani shine an ba da labari ne Al-Aqsa, masallaci mafi nisa, wato shine Al-Aqsa, masallacin Qudus. To wannan korafi guda kenan. Kaga kenan ba abin mamaki ba ne wanda ya ce maka ai Al-Mi'raj bai zo a cikin Alƙur'ani ba. Babu labarin cewa annabi ya haura sama a cikin Alƙur'ani, sai dai me annabi ya tafi daga masallacin Ka'aba zuwa masallacin Qudus. Akwai malamin da ake aloli na aƙida da dama. A wannan littafin nashi a mujallar na 3 ya yi magana game da wannan ƙorafin. Imam al-Hakami ya ce wa kana al-Isra'u min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa. Abubuwa guda biyu ne annabi ya yi. Abubuwa guda biyu ya tabbata ga Annabi Muhammad a dare ɗaya. Na farko shine aka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam min al-Masjid al-Harami ila al-Masjid al-Aqsa. Da daddare aka ɗauki annabi daga masallacin Ka'aba zuwa masallacin Qudus. Wannan shi ake kira al-Isra'u, saboda kalmar da ta zo subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Wannan kaga ya tabbata a farkon suratul Isra'i. Wannan shi ake kira al-Isra'u. Kaga kenan su yan bid'a sun yarda cewar akwai Isra'i tunda ayar Alqur'ani ta nuna. Ayar Alqur'ani ta nuna, amma mi'raji ba. To shine sai Alhakami ya ce wannan matakin farko kenan, an ɗauki annabi daga Makka an kai shi Qudus. Wal mi'raj, abin da ake cewa al mi'raj shine a haurawar da aka yi da Annabi Muhammad min al masjid al aqsa ila sidratil muntaha. Aka ɗauki annabi kuma daga masallacin Qudus aka kai shi Sidratul Muntaha a sama ta bakwai. To kaga tafiya kashi biyu kenan. Tafiyar farko al-Isra'u, tafiya ta biyu kuma ita ce al-Mi'raj. To cewa bai zo a cikin Alƙur'ani ba, wannan maganar banza ce. Wanda ma yake faɗin wannan bai ma san Alƙur'anin ba. Duk wanda ya ce Mi'raji baya Alƙur'ani, babu shakka bai ma san Alƙur'anin ba, domin malaman sunna suka ce kowannensu ya tabbata a cikin Alƙur'ani. Al-Isra ya zo a farkon suratul Isra'i. Annan kamar yadda Ahlus sunna da yan bid'an duk sun yadda, saboda in dai ka yadda da Alqur'ani to dole ka yadda da al-Isra. Subhanalladhi asra bi abdihi laylan Min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Idan aka ce al-mi'raj fa, daga Qudus aka haura da annabi sama, shi ma zo a farkon sura, suratul najmi, aya ta 7, inda Allah ya yi ta bayani game da manzon Allah, wa huwa bil ufuqil a'la. Idan aka ce al ufuqul a'la, ai ba duniya ba ne. Aka ce sararin samaniya, sararin samaniya ba ma na kusa ba, al a'la. Idan ana magana sama, saman wanda ya fi kowace sama, wa huwa bil ufuqi shine sararin samaniya, sararin samaniya al a'la. Summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Wannan duk bayanin mai hankali ya san ba a doron ƙasa aka yi ba. Allah ya ce ma kadhabal fu'adu ma ra'a, shine ma Allah yake tambaya, afatumarunahu ala ma yara? Yanzu har kuna kokwanton abin da Annabi Muhammad ya gani, kuna ma shakka. Sai ya ce wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, ya ga mala'ika Jibrilu ba wai a doron ƙasa ba, karo na biyu ba a doron ƙasa ba, sai Allah ya ce inda sidratil muntaha. Wannan duk magana da Allah yake ba a doron ƙasa ba ne, don ka gane ba a duniya ba ne, sai Allah ya ce me? Indaha jannatul ma'awa. A daidai Sidratul muntaha aljanna makoma take. To ko kuma a nan zaka nuna kudu da arewa na duniya, ta ina aljanna take? Kaga ba ta kudu ba ta arewa, ko tana yankin China ko Amurka. Abinda Allah ya ce, annabi Allah ya tafi da shi, ya tafi da shi sararin samaniya, kuma da ya tashi magana bai ce sama ɗin ma ta kusa ba, al-ufuqul a'la, mafi ɗaukakan sararin samaniya, wanda shine sama ta bakwai. Kaga ya dace da abin da Allah ya faɗa, abin da annabi ya faɗa a cikin hadisai. Don haka shine alhakam yake cewa malaman sunna sun tabbatar da al-isra'u da al-mi'raj kowannensu ya zo a cikin alkur'ani, babu shakka. To shine ya ce wa urija bi shakhsihi, an ɗauki annabi Muhammad da jikinsa, an ɗauki annabi sallallahu alaihi wasallam da jikinsa. Kar ka ɗauka wai a mafarki ne, a'a, don akwai wanda zai ce maka ai a mafarki ne annabi ya isra'i, wannan ba gaskiya ba ne. Bi shakhsihi fil yaqaza, ba bacci yake ba, ƙiri-ƙiri idanunsa biyu aka je da shi ina? Ila sama'i, zuwa sama. Usriya bi ruhihi wa jasadihi, kaga kenan isra'i ya tabbata ne da jikin annabi Muhammad da ran manzon Allah, la bi ruhihi faqat. Kada kai daune ya ce maka ya an yi isra'i da manzon Allah da ransa kadai, wannan ba gaskiya ba ne. Wannan huwa al-asahhu min al-khilaf. Imma akwai wani saɓani da kaji an samu, don babu shakka ta sashin isra'i akwai waɗanda ke da fahimtar ai a mafarki annabi ya tafiya, wannan shine abin da ya inganta. Misali, in ka dubi al-lajnatu da'ima, mujallal na 3 shafin 373, malamai suke cewa fal imanu bil isra'i wal mi'raj wajibun. Ka yarda da isra'i, ka yarda da isra'i shine an ɗauki annabi daga Makka an kai shi Qudus. Sannan ka yarda da mi'raji, an ɗauki annabi daga Qudus an kai shi sama ta bakwai. Kowane ɗayan su wajibi ne. Kar ka ɗauka wai ganin dama ne, saboda ka zan yarda da al-isra in bar al-mi'raj. Abinda malaman sunna suka ce, wa munkiruha kafirun, duk wanda ya musanta ɗaya daga cikin su to kafiri ne, ba ma musulmi ba ne. Allah ya kare mu. Me yasa? Sai malamai suka ce li'annahu ja'a fil qur'an kama sabata fil ahadisi. Yanda bayanin ya zo a cikin alqur'ani haka nan kuma ya tabbata a hadisai. Hadisan nan kuma ba mutum ɗaya ba. Za ka samu sahabban manzon Allah kamar mutum 17, jama'a min sahaba bi riwayatin mutaqariba, riwayoyin kuma suna da kusancin ma'ana, bambancin bashi da yawa. Akwai Sayyidina Umar, Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar, Malik bin Sa'sa'at al-Ansari, Anas bin Malik, Abdullah bin Abbas, Huzaifah bin al-Yaman, Abu Huraira, Abu Zarr al-Ghifari, Abu Ayyub al-Ansari, Ubay bin Ka'ab, Jabir bin Abdullah, Buraida bin al-Husayb, Shaddad bin Aus, Suhaib ar-Rumi, akwai Abdurrahman bin Qurtin as-Sumali. Allah ya ƙara masa yarda. Yanzu a ce maka, wallahi ko a zamanin yau ne, aka ce maka an samu wani malami, almajirai 17 sun faɗi magana game da shi. A gaskiya ya kamata ka gaskanta. To bare manzon Allah, bare mutanen da sun samu shaidar Allah, babu ɗan adam da ya samu shaida ta ƙwarai kamar sahabban Annabi Muhammad. Tunda Allah ya faɗa kuntum khaira umma. Kaga dai alqur'ani ne. In kana neman mutanen da ba su ƙarya, to sahabban Annabi Muhammad ne. Idan ma baka yarda da hadisin manzon Allah ba, to ai ka yarda da alqur'ani. Me alqur'ani ya ce? Kuntum khaira umma. Idan aka ce kuntum, da wa ake magana? Malaman yau ko na da? Allah yana magana da waɗanda ke tare da manzonsa, ba mu ba. Allah yana magana ne da sahabbai. Ku ne mafi alkhairin al'ummar duniya karkab. Wallahi banda annabawa ba mutanen da ke da daraja irin sahabban Annabi Muhammad. To a ce ma ba ɗaya ba, ba biyu ba, mutum 17 su faɗi magana, in ba halaka ba, in ba ɓatan basira ba, wallahi mutum ba zai shakka ba. Allah ya tsare mana imani. Saboda haka malamai suke cewa idan ma ka bincika za ka ga saboda ingancin labarin al-Isra wal Mi'raj, jama'al a'immatul ahaditha aka samu waɗanda ma sun haɗa hadisan suka rubuta littafai kacokam littafin akan al-Isra wal Mi'raj wa bayyana sahiha minha, suka bayyana duk wani hadisin da ya inganta da wanda bai inganta ba. Za ka samu littafi ne wanda an rubuta kawai akan al-Isra wal Mi'raj. Akwai littafin Rafa'at Qadri Abdul Muttalib, akwai littafin Muhammad Nasiruddin Al-Albani wanda ake kira Ahadithul Isra wal Mi'raj, kuma akwai ma na Abdullah bin Abbas amma wanda ake dangana mashi, amma wannan bai inganta ba. To kaga kenan wannan korafin ma ba shi da ma'ana. Shi yasa ya fara kawo wannan, ya ce to ai akwai yan bid'a da ke cewa mi'raji bai zo a cikin Alqur'ani ba, to kar ka yadda. Ka ji ga bayanin Allah da kansa a cikin Alqur'ani, kuma duk mutumin da ya dubi wannan hujja ya tabbatar gaskiya ne, ba ta da wata fassara. Waɗannan ayoyin ba su da wata fassara illa abin da malaman suna suke cewa Allah yana magana ne akan al-mi'raj, kamar yadda ya magana akan al-Isra a suratul Isra'i, haka nan ya yi magana akan al-mi'raj a suratul Najm. To sai malamin ya kawo mana korafi na biyu. Ne korafin yan bid'a na biyu? Wa qalu, suka ce, rawaitum fi ba'd al-akhbari, a wasu labaran kun ruwaito, sai a ce kun ruwaito saboda su ba su yadda da hadisin manzon Allah ba. Kasan akwai mutumin da batacce ne, bai ma yadda da hadisi ba har yanzu. Ya za a yi kai dama da alqur'ani ba ka yadda da hadisi ba? Ai hadisin shi ya tabbatar maka da alqur'ani. Idan baka yadda da hadisi ba, to ya kamata a ce qur'anin ma kar ka yadda da shi. Don babu shakka in banda hadisin manzon Allah, wallahi da wani sai ɗauko jarida ya ce mana wannan shine qur'ani, kuma dole mu yadda. Jarida, in wani ya zo ya ce wannan ne alqur'ani, ya za a yi ka ce ba shi ba ne? Ya za a yi ka ce ba shi ba ne? Tunda dai baka zamanin annabi aiko, baka rubuta qur'anin ba, babanka ma bai rubuta ba. Ya aka yi wannan jaridar ka ce ba ita ce alqur'ani ba? Ya aka yi? Ya za ka yi ka kare kanka? Ce yanda za mu yi mu gane jarida ba shine alqur'ani ba, bari mu koma hadisin manzon Allah. Suwaye suka yi zamani da annabin? Saboda haka sai a samu irin su Umar, suwaye su ce eh, annabi yakan yi sallah da wadduha, wannan ya ce akan samu annabi ya karanta wallaili. Kaga ta nan sai aka gane ashe wannan alqur'ani shine dai wancan da Allah ya saukar da shi ga annabi Muhammad. Duk mutumin da ya ce bai yarda da hadisi ba, wato idan kana neman bagidaje, kana neman Wato kasurgumin jahili, to wallahi ya kai makura. Saboda Ƙur'ani ba zai taɓa tabbata gare ka ba sai hadisin manzon Allah ya tabbatar da shi. Ba zai taɓa yiwuwa ba. To abin da suke cewa wai kadara waito, wai kun ruwaito, ka san saboda ba su yarda da hadisin ba. Kun ruwaito fi ba'd al-akhbari, a wasu labarai, kaga ba a ce ma a cikin hadisai ba, sai a ce labarai, wato da shi da tatsuniya kamar ɗaya ne. Allah ka tsare mana imani. Kun ruwaito annahu usriya bihi, an yi tafiyar dare da annabi. Wato in ka samu hadisai da suka yi magana game da Isra'i, babu shakka kuma duk sun inganta, zaka ga riwayoyin sun zo da bayanai daban-daban. Kamar misali, akwai riwayar da ta zo kana fi baiti Ummi Hani, annabi sallallahu alaihi wasallam yana gidan Ummu Hani, yana gidan Ummu Hani, Ummu Hani bintu Abi Talib, yar Sayyiduna Ali, yar Abu Talib. Akwai riwayar da ta zo Allah ya ɗauki annabi Muhammad a wannan daren, manzon Allah yana gidan Ummu Hani. Wa fi ba'dha, a wasu riwayoyin fa, annahu kana baina Safa wal Marwa, mala'ika Jibril ya ɗauki manzon Allah yana tsakanin dutsen Safa da Marwa. Wa fi hadisi Abi Zarr, akwai riwaya ta Abu Zarr al-Ghifari wanda mun karanta a baya, mun karanta a wannan littafin. Annabi yake cewa furija saqafu baiti, an yaye rufin ɗaki na. Kaga annabi ya ce ɗaki na, wa ana bi Makka, lokacin ina Makka. Wa qalu, haka ne ko? Kuma suka ce wa fi hadisi Anas, ya zo a hadisin Anas bin Malik, usriya bi Rasulillah, an yi tafiyar dare ne da manzon Allah min masjidil Ka'aba, daga masallacin Ka'aba, daga masallacin Ka'aba aka ɗauki manzon Allah. Wa fi hadisi Malik bin Sa'sa'at al-Ansari, a hadisin Malik bin Sa'sa'at al-Ansari kuma fa haka ne? Qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, shi wannan sahabi ya ce annabi ya ce baina ana na'imun, sa'ilin da nake barci, indal baiti, a kusa da Ka'aba, bainan na'imi wal yaqdan, ina tsakanin mai bacci da kuma mai farkawa, tsakanin biyu. Wato ni ban yi bacci ba kuma idanuna ba biyu ba. Wannan haka baccin annabi yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da yana bacci zuciyarsa a farke take. To haka manzon Allah ya faɗa. To idan wannan riwayar Malik bin Sa'sa'a tana Sahihul Bukhari, babul Mi'raj, hadisin 3207. To waɗannan riwayoyin ba shakka duk sun inganta daga manzon Allah. To shine suke cewa ah, to ai akwai tufka da warwara. Ya za a ce wancan an ce annabi yana gidan Ummu Hani, Allah ya ɗauke shi, wannan kuma an ce yana tsakanin Safa da Marwa, wancan kuma an ce ai annabi da kansa ya ce a gidansa ne aka buɗe saman ɗakinsa. A hadisin Malik bin Sa'sa'a, a hadisin Anas bin Malik, annabi ya ce an ɗauke shi daga Ka'aba. Hadisin Malik bin Sa'sa'a, annabi ya ce indal baiti maimakon indal Ka'aba ce, bainan na'imi wal yaqzan. Kaga annabi yana bacci wajen Ka'aba sai aka ɗauke shi. To sai zama wato kamar suna cewa ai waɗannan maganganu sun nuna akwai tufka da warwara, kuma duka babu tufka da warwara, ba shakka. In kana so ka ga amsa sai ka koma Fathul Bari, ka duba bayanin Ibn Hajar al-Asqalani, yana mujallal na 7 shafin 241. Haka nan Al-Mula Aliyun Al-Qari ya yi magana kansa shi ma a littafin Mirqatul Mafatih, hadisin 5864, yana cewa fa in qila, idan ma wani ya ce maka kamar akwai tufka da warwara, misali hadisin Anas bin Malik fi hadisil Mi'raj da hadisin wanda ya rawaito daga Malik bin Sa'sa'a, baina ana fil Hatim, manzon Allah ya ce ina wajen al-Hatim, yana gefen Ka'aba. Al-Hatim yana da ma'ana daban-daban, amma a nan abin da ake nufi shine al-hijru. Akwai wata ‘yar katanga da take gefen Ka'aba, nan da aka ɗan killace wani ɗan fili haka, Wannan shi ake ce ma alhijir. To annabi yana cikin gurin yana bacci. Wannan ya zo a hadisin Malik bin Sa'sa'a. Sannan ga kuma hadisin Abu Zarr al-Ghifari wanda annabi ke cewa furija an saqafi baiti, furija anni saqafu baiti, an yaye rufin ɗaki na. To zaka ce za a yi mu haɗa waɗannan? Eh, saboda ai labarin Isra'i da labarin Al-Mi'raj ba sau ɗaya annabi ya gaya masa habbai ba, kuma ba mutum ɗaya ba ne. Annabi ya gaya musu a lokuta daban-daban. Saboda haka a wani lokaci manzon Allah sai ya ɗauko labarin tun daga farkonsa, a wani lokaci sai ya datse shi, sai ya ɗauko kawai daga Ka'aba zuwa masallacin Qudus. Shi yasa sai malamai suka ce aljam'u bain hadhihi al-aqwal, abin da annabi yake nufi annahu nama fi baiti Ummi Hani. Asali manzon Allah yana gidan Ummu Hani. Gidan Ummu Hani yana inda Shi'bi Abi Talib, yana wani kwari na Makka da ake kira Shi'bu Abi Talib. Kuma a nan kwarin, a nan ne gidan manzon Allah yake. Kar mu manta cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallam a hannun Abu Talib ya girma, saboda haka gidansa ma yana Shi'bu Abi Talib, yana Shi'bu Abi Talib. To yana kusa da gidan Ummu Hani. Abin da yasa annabi yake cewa yana gidan Ummu Hani, saboda a lokacin da manzon Allah ya yi hijira, to gaba ɗaya gidan sai ya zamanto Aqilu. Aqilu shine wan Sayyiduna Ali, ya riga ya sai da wuraren. To sai manzon Allah yake kwatantawa da gidan Ummu Hani, wanda asali inda wurin gidansa yake, saboda yana magana ne akan abin da ya faru da shi yana Makka. Bayan annabi ya dawo Madina, ya zama Sayyidina Ali ya musulunta, Ja'far bin Abi Talib ya musulunta, amma Aqilu fa bai musulunta ba. Don haka sai da gidajen gaba ɗaya. Aqilu bin Abi Talib. Akwai Talib wanda shine ake ma Abu Talib alkunya da shi, babban yaron Abu Talib, wanda shi dama ya ma mutu kafin bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Ja'far bin Abi Talib ya musulunta, Ali bin Abi Talib ya musulunta, kaga ba su da gadon babansu. Saboda me? Musulmi bai gadon kafiri. Allah ya samu gane. To wannan yasa shi Aqilu sai da gidajen. Idan manzon Allah zai yi bayani, kaga gidan babu shi, ai babu gidansa. Manzon Allah sai yake maganar inda gidan Ummu Hani yake a Makka lokacin da za a ɗauke ni a wurin nake. Kaga manzon Allah yana bayanin abin da yake na tarihi. To shine sai mutane ke ɗauka kamar ko ai annabi yana maganar kamar akwai tufka da warwara. Wani lokaci annabi ya ce yana masallacin Ka'aba, asali annabi yana gidansa, gidansa shi kansa. An ce furija sakfu baitihi, ya ce wa adafa baita ilai, abinda yasa ya jingina gidan makansa li kaunihi kana yaskunu, a nan yake zama. Saboda ka sai ranan sai mala'ika ya yaye rufin ɗakin, ya yaye rufin ɗakin. Fa nazala minhu malak, sai ga mala'ika ya sauko. Fa akhrajahu, daga nan sai ya ɗauki annabi Muhammad, mala'ika Jibrilu ya ɗauke shi daga gidan ilal masjid, ya kai shi masallaci. Fa kana bihi mudtaji'an wa bihi atharun nu'asi. An kai shi masallacin, manzon Allah yana gyangyaɗi bai farka ba. Shi yasa annabi yake cewa bainan na'imi wal yaqzani. An ɗauke ni daga gidan, an kai ni masallaci. Da dama masallacin Ka'aba daga nan ne za a yi Isra'i. Don haka yasa Allah yake cewa subhanallazi asra bi abdihi minal masjidil haram. Ba a ce daga gidan annabi ba, aka ce daga masallacin Ka'aba. Thumma akhrajahu malaku ila babil masjid. Daga nan sai mala'ika ya ɗauke shi sai ya kai shi ƙofar masallacin. Bayan an gama wanke zuciyar manzon Allah yin abin da za a yi, sai Allah mala'ika ya ɗauke shi. A ina ne alburaku yake? Alburak baya cikin masallacin. Wato kamar kai ne ka zo masallaci sai a je motanka a waje, abin hawanka baya ciki. To wannan alburak ɗin baya cikin Ka'aba, yana ƙofar masallacin. Bayan an gama wanke zuciyar manzon Allah sai aka ɗauke shi, sai aka zo da shi ƙofar masallacin.
Sai aka ɗora shi akan wannan dabba, fa arkabahul buraq. To wannan shine abin da ya tabbata a labari. To amma da yake annabi yana bayyana labarin ga mutane lokuta daban-daban. Wani lokacin manzon Allah ba zai kawo maganar gidan nashi ba saboda babu ma gidan shi din. Don haka sai annabi ya jingina magana ga gidan Ummu Hani. Wani lokaci manzon Allah sai ya ce daga Ka'aba kawai, saboda asalin Isra'i daga Ka'aba ne ba daga gidan manzon Allah ba. Don haka idan annabi yana maganar wani lokaci sai ya ɗauko Isra'in kansa, wato da tafiyar daga Ka'aba zuwa masallacin Qudus, maimakon ya ɗauko bayanin tun daga gida, yanda aka fito da shi daga gida, wanda wannan ba cika bayi da muhimmanci, saboda abin da Allah ya so ya sanar da mu ba wai ɗaukar annabi daga gidan shi ba, ɗaukar annabi daga masallacin Ka'aba zuwa masallacin Qudus. To don haka sai annabi yake ba da himma ta wajen bayanin tafiyar da aka yi da shi daga masallacin Ka'aba zuwa masallacin Qudus. Akwai riwaya ta zo ta Al-Hasan Basri, tana littafin tarihi na Ibn Ishaq. Anna Jibril, mala'ika Jibrilu atahu, ya zo ga annabi Muhammad, fa akhrajahu, ya fitar da manzon Allah daga gidansa ila masjid zuwa masallaci. Da ya tafi masallacin aka wanke zuciyar manzon Allah. To sannan sai aka ɗauke shi akan dabba ta alburaq aka yi tafiya da shi, wanda wannan riwaya ta Al-Hasan al-Basri ita ta tattaro riwayoyin da aka samu gaba ɗaya wanda annabi ya bayani akai. Shi yasa Ibn Hajar yake cewa yu'ayyidu hadha al-jam'i hadithu mursal al-Hasan inda Ibn Ishaq. Wannan riwaya ta Al-Hasan al-Basri, duk da cewa riwaya ce mursala, da yake Al-Hasan al-Basri tabi'i ne, sai ya haɗa riwayoyin gaba ɗaya sai ya ba da labarin guda ɗaya kawai. Kuma yana daga cikin hikimar malamai, don in ka dubi wasu malaman da suka rubuta littafin akan al-Isra wal Mi'raj, zaka ga sun jera hadisan kawai ta yanda ainihin labarin yake, maimakon kawo riwayoyin daban-daban kowanne da inda farkon sa ya tashi. Don misali yanda Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya tsara, malamai suna cewa duk abin da ya faru ga Annabi Muhammad a wannan daren akwai hikima, ko menene. Duk abin da ya faru da manzon Allah akwai hikima, saboda Allah bai aikata wani abu wanda babu hikima akwai akai, sai dai idan kai baka gane hikimar ba. Alhikima fi nuzulihi alaihi min as-saqfi. Za a ce to da farko me yasa mala'ika Jibril da ya zo gidan annabi bai sallama ya buga ƙofa a buɗe ba, kawai sai ya yi saman ɗaki? Me yasa mala'ika ya yi haka? Akwai hikima. Hikimar ita ce al-ishara ila al-mubalaga fi mufaja'atihi bidhalika. Allah ya aiki mala'ika Jibril, tafi ka zo min da annabi Muhammad. Mala'ika baya jinkiri, babu maganan jinkiri, bai buƙatar ya zo ya buga ma ƙofa ka buɗe lala. An ce ya kawo manzon Allah, kaga ba ce sai ya yarda ba ko? Wanda aka ce a zo da annabi ba wai a nemi yardansa ba. Ai idan aka buga ma ƙofa ka buɗe ana neman yardanka ne. Idan ba yardanka ake nema ba, ɓalla ƙofar za a yi ko? To mala'ika sai ya yaye saman ɗakin ya sauko, saboda dama ya taho ne da umarnin Allah, ba wai a nemi shawaran annabi Muhammad ba. Yanzu kamar misali lokacin mutuwar manzon Allah ba a karɓi ransa ba sai da aka ba shi zaɓi. Kaga ai wannan zuwan da mala'ika ya yi bai taho manzon Allah irin wannan tsarin ba, sai da ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu Allah ya aiko ni da zaɓi, kana son zama ne ko tafiya? Manzon Allah ya ce a mu tafi kawai. Amma wannan tafiyar da za a yi da annabi Muhammad ba maganar zaɓi. Allah ya aika a zo da annabi Muhammad. Idan Allah ya aika a zo da annabi sallallahu alaihi wasallam, yaushe ko mala'ika zai taho yana buga ƙofa ko yana sallama ko yana neman izini? Wannan babu shi. Yasa ake cewa la ya asuna Allah ma amarakum. Ibn Hajar ya ce to abin da yasa mala'ika ya yaye saman ɗaki ya shigo saboda mufaja'atuhu bidhalika wa tanbihu ala anna al-murada minhu an ya'ruja bihi ila jihati al-uluwi. Kuma annabi zai gane. Yanzu misali idan ƙofa ce mala'ika Jibril ya balle, Kaga annabi ya ce to wani mugu ya shigo ɗaki na. To da ɗan adam kenan. Amma idan aka buɗe saman ɗaki, manzon Allah ya san wannan aikin ba na ɗan adam ba ne. Kaga hankalinsa ba a kwance yake. Allah ya samu gani. Idan aka ce wani ya zo da daddare yana buga ƙofar ka yana neman ya balle, ni ne mala'ika, ya ce ƙarya kake, kai dai ɓarawo ne. Wanda zai zo ta ƙofa yana neman ɓallewa, kaga ba mutumin kirki ba ne. Amma shi mala'ika Jibrilu sai ya zo ta saman ɗakin ya buɗe ya sauko. Kaga manzon Allah ya tabbatar wannan ba ɗan adam ba ne. Saboda ai ba karan farko kenan da mala'ika yake zuwa gare shi ba. Annabi ya samu sama da shekaru 10 a garin Makka kafin aka samu Isra'i, wanda fahimta mafi inganci. Kaga annabi ya sha haɗuwa da mala'ika Jibrilu, don haka ya san wannan zuwan na mala'ika Jibrilu na daban ne. Don haka da ya ga an buɗe saman ɗaki ya riga ya gane. Wannan ya zo a kitabu Bad'il Khalqi, wanda hadisi yana Sahih Bukhari. Yace bainan na'imi wal yaqzan, ina tsakanin mai bacci da kuma wanda ya farka. To zaka ɗauka a wannan kalmar ma miyagu sun samu mariki, za su iya cewa to tunda ma yana tsakanin barci da mai farkawa, kaga duk abin da ya gani ma ba gaskiya ba ne. A'a, sai malamai suka ce inda ibtida'il hali, lokacin da mala'ikan ya zo, ya tarar da annabi yana kwance yana bacci, yana tsakanin bacci da farkawa, domin haka baccinsa yake. Kaga dai ba wai ya samu annabi idanunsa biyu yana zaune ba ne, manzon Allah yana kwance farkon zuwan mala'ika. Kar ka ɗauka har aka yi tafiyar haka ne, a'a. Summa lamma ukhrija bihi ila babil masjid, da aka kai manzon Allah Ka'aba, annabi ya farka. Aka buɗe kirjinsa aka wanke, fa arkabahul buraq, aka ɗauke shi aka ɗora shi akan alburaq. Ai ba zai yi waɗannan a yi su mutum yana bacci ba. Wanda za a buɗe ƙirjinka a ciro zuciya a wanke, ai kaga wannan mai bacci ba za a yi mar ba. Don haka lokacin da aka ɗora annabi akan alburaku, istamarra fil yaqza, idanun manzon Allah biyu, ji Ibn Hajar. To akwai riwaya da ta zo a Sahihu Muslim ta hadisin Qatada bin Di'ama, yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, id sami'tu qailan, sai na ji wani yana magana, yaqulu, yana cewa, ahadu thalathati bainar rajulaini, ɗaya daga cikin mutane uku ɗin nan shine wanda za ku ɗauka. Ɗaya daga cikin mutane uku ɗin nan, wato annabi, wannan riwaya ta inganta ba shakka, ta zo a kitabu awwalus salati a Sahih Bukhari. To lokacin da annabi yake kwance sai ya ji ana faɗin haka. Abin da ya faru shine a ranar manzon Allah yana kwance ne a gidan nashi su uku, da Hamza da Ja'far da manzon Allah, suna kwance a gidan, suna ɗaki guda. Wa annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana na'iman bainahuma, su uku ne suna kwance, kuma annabi yana tsakiya, shine a tsakiya, wannan yana gefe, wannan yana gefe. Kaga Hamza baffan annabi Muhammad ne, Ja'far kuma dan baffan manzon Allah ne, tunda wan sayyiduna Ali ne. Amma waɗannan uku ɗin da Ja'far da Hamza da annabi sun shaƙu tuntuni. Saboda haka zaka samu wani lokaci ma zaka samu wannan ya kwana a gidan wannan, suna tare. Shi ne Ibn Hajar ya ce wannan ke nuna maka tawali'un manzon Allah. Annabi yana da tawali'u wa husnul khuluqi. Ba wai fa a farkon musulunci ba ne, an daɗe yana annabin Allah, yana manzo. Hamza ya musulunta, Ja'far ya musulunta, kuma sun san matsayinsa, amma annabi yana kwanciya da su. Da yake nuna ma tawali'u wa husnul khuluqi da kyawun hali, saboda tawali'u, rashin girman kai na manzon Allah. To wannan kuma shi yake nuna cewar babu laifi dan mutane uku ko mutum huɗu ko biyar sun kwana a ɗaki ɗaya. Kaga annabi yayi haka. Allah ya samu gani. Jawazu naumi jama'atin fi mawdi'in wahidin. A ce ai dan sau da yawa zaka samu tafiya in ta haɗa mutane, sai ka samu ɗaki guda za su kwana.
Wannan ba laifi ba ne, abin da annabi ya karantar da mu kenan. Abinda illa iyaka abin da musulunci ya haramta shine yushtaratu Allah yajtami'u fi lihafin wahid. Sharaɗin shine idan mutane da yawa za su kwana a ɗaki ɗaya, to kar a samu shimfiɗa guda a mayafi guda. Ko da shimfiɗa guda ne, to mayafin ba ɗaya ba. Wannan ba shakka ya samu hani daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kaga a nan malaman hadisi dama tuntuni sun riga sun harhaɗa waɗannan maganganu, sun tabbatar mana abin da ya inganta yanda labarin ya zo. Don haka babu wani labari wanda yake karo da wani, labaran dukkan su guda ɗaya ne. Illa dai kawai a wani labarin annabi zai bayyana wannan abin, wani labarin kuma annabi ba zai bayyana wancan ba. Wani labarin annabi yakan taƙaita, wani labarin kuma annabi ya tsawwala. To za ka samu a wani hadisin manzon Allah bai bayyana wani abin da ya auku ba, amma a wani hadisin kuma za ka samu ya bayyana. Allah ya tabbatar da mu akan aqida ƙwarai. To sai mu je korafi na uku. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Korafi na uku, ƙalu suka ce, wannan duk bayanin al-Imam al-Asfahani, Allah ya masa rahma. Ruwaitum, rawaitum, kun ruwaito annahu shuqqa sadruhu, na ga an yi kuskuren wasali, sadrahu ya kamata shuqqa ya zama sadruhu. Shuqqa sadruhu wa gusila bima'i zamzama. Cewa kun ruwaito an tsaga ƙirjin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka wanke da ruwan zamzam. An tsaga ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka wanke da ruwan zamzam kafin a yi tafiyar al-Isra da manzon Allah. Ya ce kun ruwaito, wato suna nufin wannan ya zo ta hadisi kuma gaskiya ne.
Ba shakka ya tabbata a hadisi. Kafin mala'ika Jibril ya ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da aka wanke ƙirjin manzon Allah. Sai suka ce wa inna ma kana zalika fi hali sigarihi. Ai wannan ya auku ne lokacin yana yaro. Wato idan makiyin Allah yana son ya yi faɗa da sunna, to yana iya nuna maka ai ya yarda da wata sunna ɗin. Saboda ka sai ya ɗauko wata dan ya yi faɗa da kai akan wata sunna. Ai, kun ce lokacin da annabi zai tafi, za a tafi sama da shi, an wanke ƙirjinsa. Sai suka ce to ai yana yaro ne. Ai ka san tsaga ƙirjin annabi bayanin bai zo a cikin Alkur'ani ƙarara ba. Ta ina muka samu? Ta hadisin manzon Allah. Amma a nan sai suka nuna sun yarda lokacin annabi yana yaro an tsaga ƙirjinsa, sun yarda. Kaga kenan dama suna yarda ne da maganar da suke ganin za su iya riƙewa a matsayin hujja su yi faɗa da Ahlus sunna. Amma ba wai don sun gaskanta hadisin ba ne, ba gaskiya ba ne. Wato suna cewa lokacin annabi yana yaro, hina kana inda Halima zu'irihi, lokacin da annabi yake wajen Halimatu Sa'diyya. Idan aka ce zu'irihi ana nufin uwar goyonsa, ita ce ta shayar da manzon Allah. Lokacin annabi yana ƙarami, Halimatu Sa'diyya ta ɗauke shi, wanda su yana kabilar Banu Sa'ad bin Bakar. Banu Sa'ad bin Bakar. To abin da suke nunawa, tun da lokacin annabi yana yaro, mala'iku sun zo sun tsaga ƙirjinsa, to me na sake tsaga ƙirjin kuma lokacin da annabi zai tafiyar Isra'i? Kaga ana so a ɗauki hankalinka, a nuna maka cewar ai a kamar labarin ba gaskiya ba ne. Idan an riga an cire dauɗa daga zuciyar annabi tun yana ƙarami, yaushe kuma dattin ya shiga zuciyarsa bare a sake wankewa lokacin da za a yi tafiyar Isra'i da shi? To abin da ya kamata mu sani, wanda ya inganta a hadisan Annabi Muhammad, abubuwa guda biyu ne, wato takarrarat marratayn. Abin da ya inganta ya tabbata, sau nawa aka tsaga ƙirjin manzon Allah, inda za a tambaye ka sau nawa, za ka iya samun labarai daban-daban, wasu ma suna nuna ya kai sau uku, sau huɗu, amma abin da hadisai suka inganta a kai babu shakka sau biyu ne. Wannan babu shakka a kai. Na ɗaya, lokacin annabi yana yaro, yana hannun Halimatu Sa'adiyya, yana kabilar Banu Bakar, wanda an samu hadisin Anas bin Malik. Shi wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babul Isra'i bi Rasulillah, hadisin 162. Ba shakka hadisin ya inganta. Anas bin Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ba su labari, saboda Anas yana yaro, yana garin Madina, sai da manzon Allah ya zo Madina kafin Anas ya san shi. Amma ana maganar an tsaga ƙirjin annabi yana yaro, kaga ba mai baka wannan labarin face shi kansa manzon Allah, sai dai shi kansa. To annabi ya gaya musu, annabi ya gaya musu. Kar mu manta cewa manzon Allah baya ƙarya, la yantiqu anil hawa. Duk mutumin da yake tunanin annabi zai yi kuskure a maganarsa, wannan ba ma musulmi ba ne. Fa shakka lokacin da annabi yake hannun Halimatu Sa'adiyya, abin da annabi ya gaya ma sahabbai wanda Anas ya ruwaito, atahu Jibril, wata rana sai ga mala'ika Jibril ya taho, wa huwa yal'abu ma'al gilman, yana wasa da yara. Kaga ya nuna annabi shi ma yayi wasa irin yadda yara kan yi wasa. Annabi yayi wasa yadda yara kan yi wasa. Manzon Allah yana wasa da yara, sai ga mala'ika ya taho, fa akhadahu, kawai sai kama annabi a gaban yaran, fa sara'ahu, ya kwantar da annabi a wurin. Kaga yaran suna gani kenan. Fa shaqqa an qalbihi, ya kama ƙirjin manzon Allah ya buɗe, ya ɗauko zuciyar ya tsaga. Fastakhrajal qalba, bayan ya ciro zuciyar, fastakhraja minhu alaqa, ya tsaga zuciyar, sai ya ciro wani gudan jini, yaran suna gani. Faƙala sai ce, haza hazzu shaitan minka, to wannan shine rabon shaiɗan a jikinka ya kai Muhammad.
Ya ce wannan shine rabon shaiɗan a jikinka. Ya yayi da wannan jefar da shi yayi a gurin, wannan bayanin bai zo ba. Amma dai ya nuna cewar an cire wani rabo na shaiɗan daga zuciyar manzon Allah. Sun magasalahu, sannan sai mala'ika Jibril ya wanke fi tostin, kuma ya zo da wata tasa, ya zo da wani kwano min zahabin na zinari, bima'i zamzam, yana cike da ruwan zamzam. Sai da ya wanke zuciyar da ruwan zamzam. Summa la'amahu, sai ya rufe zuciyan. Summa a'adahu, da ya rufe zuciyan sai ya mai da zuciyan cikin ƙirjin manzon Allah fi makanihi, a wurin da yake zaune. To yara na gani suka ruga a guje, sun tabbata an kashe annabi kawai. Duk inda yaro ya ga an kwantar, an tsaga, an fito da kaza, ai kaga wannan ai ya mutu. Ja al-gilmanu yas'auna ila ummihi, sai gida a guje aka zo ga Halima, ya'ani zirihi, yasa ake kiranta ummu rasulillah, uwar annabi, wato saboda ita ce uwar goyonsa. Inna Muhammadan qad qutila, Muhammadu dai an kashe shi. Fastaqbalu, ai da ita uwar renon da mijinta, mutanen gida suka rugo a guje. To suna zuwa sai suka tarar da annabi muktani'ul launi, launinsa ya canza, alamar annabi yana cikin ɓacin rai, yana cikin tashin hankali, ya firgita, saboda yana yaro, bai san me ya faru ba, bai san shirin da Allah ya mar ba, kuma ya ga abin da aka mar, ya ga abin da aka mar, kuma duk wanda ya ga wannan ba shakka ya san cewa to wani abu ba ya faru da shi, ta yiwu ma ya mutu, me yake faruwa ne, ya ga wani tashin hankali mai yawa. Suna zuwa suka ga annabi hankalinsa a tashe, shine dalilin rabuwansu da manzon Allah. Ce to ka gani, dan suka ɗauki manzon Allah su duba ga ɗinki a gaban a ƙirjin annabi, amma ya riga ya bushe. Kamar likita ne ya yi wa mutum surgery, an riga kuma wurin ya warke, in ka duba za ka gane. To fa abu ne wanda an yi shi a cikin mintuna, amma kuma har an warke. To sai dai hikimar Allah, don Allah yana iya ɓatar da alamar gaba ɗaya. Amma sai Allah bai ɓatar da alamar ba, yanda ka ga likita yake sojari haka yake a ƙirjin manzon Allah. Duk wanda ya ga annabi in ya cire riga zai ga wannan ɗinkin. Ba abu ne a ɓoye ba. Me yasa? Saboda ya zama hujja ga mutumin da zai iya ƙaryatawa. Dan ya zama hujja, amma ba wai don Allah, don Allah yana iya ɓatar da alamar gaba ɗaya. Yana iya ɓatar da alamar, ya zama ba za ka taɓa gane an taɓa tsaga ƙirjin ba, amma a'a, sai Allah ya bar alamar ga ta nan a fili. Saboda ita kanta alamar wata shaida ce da take ƙarfafa imanin mai imani. Don abin da Anas ya faɗa, Anas ya ce, wa qad kuntu ar'i asar zalikal mikhyat fi sadrihi. Da yake Anas ya zauna da Annabi a gida ɗaya, Anas ya ce ina ganin tabon wannan ɗinkin a ƙirjin manzon Allah. Idan Annabi ya cire mayafi, to da ka dubi ƙirjinsa zaka ga wannan ɗinkin tun daga sama har ƙasa. Domin ƙirjin aka tsaga gaba ɗayansa har zuwa cibiyansa, aka tsaga aka yi wannan ɗinki. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim. Kaga wannan ya inganta babu shakka. To lokacin da mala'ika Jibril ya yi wannan, me ya faɗa? Ai saboda ya kwantar da hankalin annabi. Annabi yana yaro, bai san me ke faruwa ba, bai sani ba. Ni kam me ya faru da ni ne? An kashe ni ne, wani mugu ne ya buge ni? Da mala'ika ya gama sai ya ce wannan rabon shedan ne a jikinka na cire. Kaga mala'ika ya gaya masa kenan, ba wai an taho da mugunta ne gare shi ba, an zo taimakonsa ne. To wannan kalmar sai ta zauna a zuciyar manzon Allah, ta zauna a tunanin annabi Muhammad. Sai manzon Allah yana samun kwanciyar hankali. Idan ya tuna an tsaga kirjinsa, sai ya tuna maganar wanda ya tsaga ƙirjin, ya ce ya cire rabon shaidan. To sai manzon Allah yake ganin ɗabi'unsa gaba ɗaya babu shaidanci. To daga nan sai ya fara samun nutsuwa shi kansa. Allah ya samu gadi. Saboda wannan kalmar da mala'ika Jibril ya faɗa mishi, sai zama annabi ya samu ƙuruciya mai kyau. Wannan shi ya nuna maka cewar zukatanmu akwai wata tsoka wanda ya zamanto tamfar wato bet ne, kamar wato ƙugiya ce wanda shaidan yake amfani da ita.
Don haka yasa zaka ga ana cewa ƙuruciya dangin hauka. Ƙuruciya dangin hauka. In mutum yana ƙuruciya zaka ga yana wasu abubuwa ba mamaki daga baya idan girma ya zo in ya tuna ma sai ya yi nadama. To shi annabi an cire wannan rabon da shaiɗan yake wa mutum tarko da shi. Saboda haka manzon Allah ƙuruciyarsa ta zama daidai da tsufan shi. Gaba ɗaya rayuwar manzon Allah babu tir, babu shi. Don haka Allah ya tsarkake rayuwar gaba ɗayanta. Kaga akwai hikima kenan. Akwai hikimar da ta sa aka wanke zuciyar annabi aka tsaga. To wannan na farko kenan, dole ne mu yarda. Na biyu fa shine daren Isra'i. Kuma shi ma mun karanta hadisinsa, mun karanta a wannan littafin hadisin Anas da ya ruwaito daga sahabbai mutum biyu, Ubayyu bin Ka'ab da kuma Abu Zarrin Al-Ghifari. Duk da cewar riwaya ta Abu Zarrin ita ce shi mai littafin nan ya rinjayar akan riwaya ta Ubay bin Ka'ab, kuma haka din ne, riwayar Abu Zarrin ta fi inganci. Waɗannan sahabbai mutum biyu, Abu Zarr al-Ghifari, Ubay bin Ka'ab, dukkan sun ba da labari annabi ya faɗa musu. Shine wancan riwaya da ta zo a sama, hadisin Abu Zar da yake cewa furija saqfu baiti wa ana bi makkata, an yaya ɗakin gidana ina Makka. Fa nazala Jibrilu alaihi salam, sai ga mala'ika Jibrilu ya sauko ɗakin. Da ya zo sai ya ɗauke ni, ya kai ni Ka'aba. Fa faraja sadri, ya buɗe ƙirjina, thumma gasalahu, sai ya wanke ƙirjin min ma'i zamzama, da ruwan zamzam. Thumma ja'a bi tastin min zahabin, sai ya zo da wata tasa, wani kwano na zinari, mumtali'un hikmatan wa imanan. Wannan kwanon yana cike da imani da kuma hikima da ilimi. Fa afragaha fi sadri, sai ya zuba a cikin kirjina, thumma atbaqahu, sai ya rufe. Kaga an samu karo na biyu kenan. To kuma zaka gane bambancin wancan karon da wannan karon. Wancan karon me yasa aka yi wa annabi haka? Saboda a raba annabi da rabon shedan a ƙuruciyarsa. Wannan karo fa me yasa aka yi haka? In ka lura akwai bambanci tsakanin wancan riwaya da wannan. A wancan riwayar, kamar yadda Anas yake faɗa, summa gasalahu fi tastin min zahabin bima'i zamzama. An zo da wani kwano daga gidan aljanna, aka zuba ruwan zamzam, aka ciro zuciyar annabi yana yaro aka wanke, sai aka mayar. Ba a ce an zuba komi a ciki ba, an wanke aka mayar. Kaga an wanke dattin da ke wannan zuciyar. Saboda haka sai mala'ika Jibril ya ce to ya cire rabon shedan ne daga zuciyar. Amma a wannan karon fa mu lura da bambancin da ya zo ta lafazin hadisin. Manzon Allah ya ce bayan an ciro zuciyar an wanke, sai aka zo da wani kwano daga aljanna. Shi wannan kwanon akwai ilimi, akwai imani. Sai da aka zuba a zuciyar sannan aka rufe. Kaga kenan an shirya jikin annabi saboda wannan tafiya. An shirya jikin manzon Allah saboda wannan tafiya. Wannan riwaya tana Sahihul Bukhari, wannan riwayar muttafaqun alaiha. Tana Sahihul Bukhari, babu zikir Idris alaihi salam, hadisin 3164. Yana Sahihu Muslim, babul Isra'i bi Rasulillah, hadisin 163. To shine Ibn Hajar yake cewa duk mai hankali idan ya duba waɗannan riwayoyin ya gane kowace akwai hikimar da ta sa Allah ya yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam haka. Wannan tafiyar da za a yi, za a ɗauki manzon Allah, za a kai shi wata duniyar da ba ta kama da wannan. Za a kai shi wani guri wanda ilimin duniyan nan ba zai sa ya gane komi ba. To don haka sai Allah ya sanya mar codes a zuciyarsa. Idan ma akwai wani abin da zai iya sa ka gane, sai Allah ya buɗe basirar manzon Allah. Duk tafiyar da ake da shi, manzon Allah sai ya gane ga abubuwa da ke ta faruwa. Don haka yasa annabi yana da ilimin da ba mu da shi, yana ganin abin da ba mu gani, yana jin abin da ba ma ji, ya san abin da ba mu sani ba. Manzon Allah yakan ba sahabbai labarin aljanna, yana ganin ta alhali kuma suna gaban shi. Ta ina? Saboda wannan ilimin da Allah ya zuba a kirjinsa. Allah ya samu gani.
Kuma tafiyar da za a yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a kai sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama har zuwa sama ta bakwai, har zuwa inda wata halitta bata taba zuwa ba. Wallahi sai an shirya zuciyar mutum kafin wannan tafiya ta yi. Sai an shirya, saboda haka yasa Allah ya kawo mala'ika bayan an wanke zuciyar, sai kuma aka zuba wannan ilimi, wannan ilimin da shi ne annabi yake gane al'amura. Ai, kaga yanzu, kamar yadda Allah ke faɗa, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, komai ka sani yana zikirin Allah. Amma me Allah ya ce? Walakin la tafqahuna tasbihahu, ku ba kwa fahimtan zikirin Allah. Don haka idan dutse na zikirin Allah baka ji, idan dabba tana zikirin Allah baka ji, idan iska yana zikirin Allah baka ji, hatta rugugi na hadari wanda manzon Allah ya ce, kaga mu rugugi muke ji, amma manzon Allah ya ce a'a, mala'ika ke zikirin Allah. Ya aka yi annabi ya ji? Saboda wannan ilimin da Allah ya sami shi wanda mu ba mu da shi. Kai illa iyaka kana jin ƙara, kaga walƙiya, kaga tsawa, wannan shine kawai. Amma shi annabi yana jin al'amuran Allah ya sanar da shi. Kamar misali, Annabi Suleiman yana tafiya wanda Allah ya ba mu labari, kawai sai ya ji maganan tururuwa. Ya ji maganan tururuwa wanda Alƙur'ani ya faɗa mana. Ya za a yi ɗan adam ya ji maganan kiyashi? Sai da ilimin Allah. To wannan ilimin shine wanda Allah ya ba wa manzanni wanda mu ba mu da shi. Kuma in ka lura, idan aka ce an buɗe ƙirjin annabi an zuba wannan ilimi, ba shakka magana ta dace da hankali. Babu wani abin da ya saba ma tunani, babu wani shirme a ciki, babu abin da zai sa ka yi tsammanin tatsuniya ne. Magana ce ta gaskiya. To sai Ibn Hajar, wannan zaka gani a littafin Fathul Bari, mujallal na 7 shafin 204. Ibn Hajar ya ce wa qadistan kara ba'dhum, amma duk da haka sai aka samu wasu makiya Allah waɗanda suke musantawa wuqu'u shaqqi sadri lailatal isra'i, suna cewa su ba su yadda an tsaga ƙirjin annabi a daren Isra'i ba. Kuma kaga hadisin mun karanta, muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Aka samu wanda yake ganin shi babu ruwansa, saboda haka shi ko a ina ma hadisi ya fito, idan dai bai dace da hankalinsa ba, ƙarya ne. Allah ka inganta imanin mu. Wa qala, ya ce inna ma kana dhalika wa huwa sagirun fi bani sa'adin, ya yadda an buɗe ƙirjin annabi amma yana yaro, wala inkara fi dhalika. Shine sai Ibnu Hajar ya ce ai dan ka musanta wannan aikin banza ne. Faqad tawaradatir riwayatu bihi, labarai da aka samu suna da ɗimbin yawa waɗanda suka tabbatar an tsaga ƙirjin annabi Muhammad kafin a yi tafiyar Isra'i da shi. Wa sabata shaqqu sadri aidan inda al-ba'tha. Shi Ibn Hajar ma yana daga cikin malaman da suke ganin tsaga ƙirjin annabi ba sau biyu ba ne, sau uku ne. Shi yana ganin ma sau uku ne. Na ɗaya, annabi yana yaro ɗan ƙarami. Na biyu, lokacin da Allah zai turo mala'ika da za a bashi manzanci, sai da aka zo aka sake tsaga ƙirjin manzon Allah. Sai da aka sake tsaga ƙirjin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina za mu ga wannan hadisin? Yana Dalailun Nubuwa na al-Imam Abu Nu'aym. Amma hadisin babu shakka ba a haɗa shi da waɗancan hadisai. Waɗancan hadisai babu shakka sun inganta, ko malaman suna duk sun yarda da su. Amma riwaya ta uku gaskiya tana da rauni, wanda wasu malaman hadisi suna inganta, kamar shi Ibn Hajar yana ganin ba ma karo biyu ba ne, karo uku ne aka tsaga ƙirjin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wali kullum minha hikima, kuma kowane ɗaya daga ciki akwai hikima. Wanda aka yi annabi yana yaro ƙarami akwai hikima. Wanda aka yi lokacin da za a bashi manzanci akwai hikima. Wanda aka yi lokacin da za a tafi da shi wajen Allah sama ta bakwai, nan ma akwai hikima. Fal awwal waqa'a fihi min az-ziyadati kama inda Muslim. Dan hadisin tsaga ƙirjin annabi yana yaro, wanda ya zo ta riwayar Anas, kamar yadda muka ce yana Sahihu Muslim, me hikima a bayyane take, mala'ika Jibril ya faɗa, fa akhraja alaqatan, ya ciro wani gudan jini daga zuciyar manzon Allah. Fa qala, sai annabi ya ce, hadha haddu shaytani minka, Wannan shine rabon shaidan da yake tare da kai, na cire, yanzu shaidan bayi da rabo a jikinka. Wa kana hadha fi zamani tufuliyya, lokacin annabi yana yaro kenan. To tunda an cire rabon shaidan, me ya faru? Fa nasha'a ala akmalil ahwali. Manzon Allah sai ya girma akan hali mafi kyau min al-ismati min shaitan. Allah ya bashi tsaro game da shaidan. Har annabi ya gama ƙuruciyarsa bai taɓa wani aikin asha ba, bai taɓa aikata wani abin kunya ba. Thumma waqa'a shaqqu sadr inda al-ba'th. Sai Ibn Hajar ya ce to sai kuma lokacin da Allah zai bashi an manzanci, sai aka sake tsaga ƙirjin. Me yasa aka tsaga ƙirjin a lokacin? Sai ce ziyadatan fi ikramihi, don a ƙara daraja annabi Muhammad, a ƙara daraja annabi. Da can an wanke zuciyar, amma yanzu bari a ƙara tsaftace zuciyar domin me? Daga yanzu wahayi zai riƙa saukowa kai tsaye zuwa zuciyar. To wannan zuciya akwai buƙatar a sake wanke ta. Li yatalaqa ma yuha ilaihi bi qalbin qawiyyin. Saboda idan wahayi ya sauko, annabi ya iya ɗaukan wahayi, saboda wahayi yana da nauyi, wahayi yana da wahalan gaske. Fi don haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam aka shirya zuciyarsa fi akmalil ahwali min at-tathhir, aka tsarkake zuciyar. To sai karo na uku, thumma waqa'a shaqqu as-sadri inda iradati al-uruj ila as-sama. Aka sake aiko mala'ika ya tsaga ƙirjin manzon Allah lokacin za a tafi da shi sama. Me dalili? Me hikima? Sai Ibn Hajar ya ce li yata'ahhaba lil munajati. Saboda wannan karon kuma kaga za a je ganin Allah, za a je haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala, ganawa da Allah. Yahtamilu an takuna al-hikma fi hadha al-ghasli litaqa al-mubalaga fi al-isbag li husul al-marrati salisa. Tana yiwuwa an ƙara wanke zuciyar ne saboda a daɗa ƙarfafa zuciyar, saboda wannan karon za a kai annabi sallallahu alaihi wasallam ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kama taqarrara fi shar'ihi, wa yahtamilu an takuna al-hikma fi infiraj saqfi baytihi al-ishara ila ma sayaqa'u fi shaqqi sadrihi. Ba mamaki abin da ya sa ma lokacin annabi yana kwance kawai sai ga an tsaga rufin ɗakin. Hikimar ita ce ya gane a tunatar da shi wancan tsaga ƙirjin da aka yi mar yana yaro, to fa za a sake yanzu, saboda kar ya razana. Wa annahu sayalta'imu bi ghairi mu'alaja. Me yasa aka yi haka? Zaka ɗauka da aka ce mala'ika Jibrilu ya yaya rufin ɗakin annabi, zaka ɗauka kamar washe gari kuma sai da ya nemo masu jinka. A'a, ba a yi haka ba. Mala'ika Jibrilu ya buɗe ya shigo sai ya rufe. An riga an gama. Ya buɗe rufin ɗakin yana shiga kuma ya rufe. Ɗan adam ba zai iya taɓa cewa an buɗe ba, amma annabi shi ya gani. Annabi ya gani. Amma kaga annabi yana kwance a ɗakin da shi da Hamza da Ja'far duk ba su gani ba. Su suna ganin ba abin da ya faru da ɗakin, amma shi manzon Allah ya gani, an buɗe yana gani. Don abin da ya faɗa kenan, ya ce bainan na'imi wal yaqzan. Shi ba bacci ba, shi ba a farke ba, yana kallo sai ya ga saman ɗakin ya buɗe, sai ga mala'ika ya sauko sai saman ɗakin ya rufe. Me hikima? Ibn Hajar ya ce saboda a nuna mar, a tuna mar an taɓa tsaga zuciyarsa an haɗa, yanzu ma za a sake. Kuma haɗawar da za a yi, la ya tadarraru biha, ba zai cutu ba, kamar yadda an mai da rufin ɗakin yanda yake ba tare da mutane ma sun sani ba. Don haka manzon Allah ya kwantar da hankalinsa. To shine ya ce wa jami'u ma warada fi shaqqi sadri wa istikhraj al-qalbi wa ghairi zalika. Ibn Hajar ya ce duk wani labarin da ka ji an baka, Allah ya tsaga ƙirjin manzon Allah ya ciro zuciya, min al-umuri al-khariqa lil adati, yana daga cikin mu'jizar manzon Allah. Mimma yajibu taslimu lahu, dole ne ka miƙa wuya gare shi, ba wai ganin daman ka ba ne. Dole ne idan aka ce maka an tsaga ƙirjin annabi yana yaro, gaskiya ne. Idan aka ce maka an tsaga ƙirjin annabi lokacin da za a tafi da shi sama, gaskiya ne. Kar ka yadda Zuciyarka ta ƙi yarda da wannan. Sai Ibn Hajar ya ce duna ta'arrubi li sarfihi an haqiqatihi, kar ka canza bayanin da ya zo, kar ka canza bayanin. An ce an tsaga ƙirjin annabi, ka tabbatar an tsaga ƙirji li salahiyatil qudra. Don me? Idan aka ce kuduran Allah bata bar komai ba, shin akwai abin da ya gagara Allah ne? Fala yastahilu shay'un min zalika, babu wani abin da ya gagari Allah. Allah yana iya yin komi. Saboda haka idan aka ce Allah ya tsaga ƙirjin annabi, an wanke, an mayar, an rufe, wannan abu ne mai sauƙi. Ko a zamanin yanzu idan an gaya maka wani surgery da aka yi na zuciya, ya ce kai anya zai yiwu? To bare Allah mahaliccin kowa da komai. Don haka yasa al-Imam Abu Abbas al-Qurtubi a littafin al-Mufhim, sharhin Sahihu Muslim, sharhin hadisin Anas bin Malik, ya ce la yultafatu li inkari shakki lailatal Isra'i. Tsaga ƙirjin annabi guda biyu ɗin nan, idan mutum ya musanta, kar ka waiga ma ka kalle shi, kar ma ka waiwaya gare shi. Idan aka ce maka an tsaga ƙirjin annabi yana yaro, sai wani yana tantama, ka yi watsi da shi kawai. Idan aka ce maka an tsaga ƙirjin annabi lailatal Isra'i, daren da za a ɗauki manzon Allah a kai shi sama, idan ka ji wani yana tantama, ka yi watsi da shi. Ya ce me? Sai al-Imam al-Qurtubi ya ce li'anna ruwatahu siqatun mashahir, saboda wallahi a duniya ba ka samun labarin da ya inganta fiye da wannan. Duk wani labari da za a baka a duniya yana bayan labarin da sahabbai suka bayar game da manzon Allah. Waɗanda suka ba da labarin gaba ɗaya shahararru ne, amintattu ne, babu wanda aka taɓa tuhuma a tarihin musulunci. Saboda haka mutane ne waɗanda ƙaryata su ma laifi ne. Allah ka tsare zukatanmu. To sai mu je ƙorafi na huɗu. Ƙalu, suka ce, rawaitun fi ba'd al-akhbari, kuma wa rawaitun ko? Wa rawaitun fi ba'd al-akhbari, kuma kun ruwaito a wasu labaran. Yana da kyau mu gane, wato ba za su ce hadisai ba, a'a labarai. Wato wulakanci ne kamar a ce tatsuniya. Sau da yawa zaka ji mutum yana watsi da Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, kaje yana kiran su labarai. Wannan batacce ne babu ko shakka. Allah ka tsare mu. Ya ce rawaitu fi ba'd al-akhbari annahu laqiya Musa. Wai a wasu labaran kun ce annabi ya haɗu da Annabi Musa alaihi salam fi sama'i sadisa, a sama ta shida, wa Ibrahim alaihi salam fi sama'i sabi'a, annabi ya haɗu da Annabi Ibrahim kuma a sama ta bakwai. Wa fi ba'dha, a wasu labaran fa, annahu laqiya Ibrahim alaihi salam, annabi ya haɗu da Annabi Ibrahim fi sama'i sadisati, a sama ta shida, wa Musa fi sama'i sabi'ati, annabi ya haɗu da Annabi Musa kuma a sama ta bakwai. Li fadli taklimillahu iyahu, saboda falalar maganar da Allah ya yi da Annabi Musa alaihi salam. Wato suna nufin akwai tufka da warwara, kuma gaskiya ne, babu shakka. Akwai riwaya da zaka samu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya haɗu da Annabi Musa a sama ta shida, wanda mun karanta a wannan littafi. Ya haɗu da Annabi Ibrahim kuma fa sama ta bakwai. To zaka samu wata riwaya tana maganan Annabi Musa yana sama ta bakwai maimakon sama ta shida. To wannan ma Ibn Hajar duk yayi magana akai a littafin Fathul Bari. Don haka yasa daga cikin masu sharhin hadisi, idan ma kana neman mutumin da ke warware matsala in dai ta fahimtar hadisin manzon Allah ne, to wallahi a tarihin sunna da aka yi babu shakka Ibn Hajar yana cikin na farko, sahun farko, wanda zai gaya maka ta inda kai baka gane ba makamar kowane hadisi. Don za ka karanta hadisi amma baka fahimce shi ba. Ibn Hajar ya yi magana a kai a Fathul Bari, wanda ya zo a mujallar na 13 shafin 491. Amma al-mashhur fi riwayat, abin da ya fi shahara na riwayoyin hadisi da aka samu shine annal ladhi fi sama'i as-sabi'a huwa Ibrahim. Galibin riwayoyin sahabban manzon Allah, akasari riwayoyin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Abin da ya fi inganta, ya fi shahara, wato shine annabi ya haɗu da Annabi Ibrahim a ina? Sama ta bakwai. Annabi Musa fa a sama ta shida. Ko mun karanta wa akkada zalika fi hadisi Malik bin Sa'sa'a, mun karanta a littafin na riwayar Malik bin Sa'sa'a al-Ansari, bi annahu kana musdinan dhahrahu ila al-bayt al-ma'mur. Annabi ya haɗu da Annabi Ibrahim a sama ta bakwai, ya jingina bayansa a jikin ka'abar sama ta bakwai, wanda ita ce ake kira al-baitul ma'mur. Annabi Ibrahim yana zaune ya jingina bayansa a jikin ka'abar sama ta bakwai. Babu shakka wannan ya tabbata. Famana'a ta'addud la ishkal. Fama'a ta'addud la ishkal. Don haka akwai malaman da suke cewa fahimta ta farko, Isra'in tafiyar da annabi ya yin ba ɗaya ba ce. Saboda haka akwai tafiyar da ya tarar da Annabi Musa a sama ta bakwai, akwai tafiyar da ya tarar da Annabi Ibrahim a sama ta shida. Akwai waɗanda ke da wannan fahimta. Wa ma'al ittihad, sannan akwai malaman da suke ganin la, tafiyar guda ɗaya ce, amma bi anna Musa kana fi halatul uruj sadisa, lokacin da annabi zai haura, lokacin haurawar annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarar da Annabi Musa a sama ta shida, wa Ibrahim fi sabi'a, Annabi Ibrahim kuma yana sama ta bakwai. Wannan shine zahirin hadisin Malik bin Sa'sa'a a tafiya kenan. Wa indal hubut, a lokacin saukowa fa, kana Musa fi sabi'a, sai annabi ya tarar da Annabi Musa a sama ta bakwai. Kaga a lokacin hawa manzon Allah ya tarar da Annabi Musa a sama ta shida, Annabi Ibrahim yana sama ta bakwai, amma a lokacin dawowa fa sai annabi ya tarar da Annabi Musa a sama ta bakwai. Me yasa? Kuma wannan shine wanda ya tabbata cikin hadisin muka karanta, li'annahu lam yadhkur fil qissa anna Ibrahim kallamahu fi shay'in. Ai lokacin da annabi ya wuce Annabi Ibrahim bai sake magana game da Annabi Ibrahim ba. Manzon Allah bai sake ba. Annabi ya wuce Annabi Ibrahim yana sama ta bakwai. Da ya wuce shi wajen dawowa ba a sake kawo magana Annabi Ibrahim ba, bima ya ta'allaqu bima faradallahu ala ummatihi ba. Tambayoyi da aka samu Annabi Musa ne yayi. Annabi Musa ne yayi da annabi Muhammad. Manzon Allah yana dawowa, Annabi Musa ya ce to sallah nawa aka baka? Kaga annabi bai ce ya haɗu da Annabi Ibrahim ba, bai faɗa ba, duk da cewar Annabi Ibrahim shine a sama ta bakwai. Was-sama'u sabi'atu hiya awwalu shay'in intaha ilayhi halatal hubut. Idan aka ce annabi ya wuce Annabi Ibrahim, to an kai makura kenan na duk wata halittar Allah. Saboda haka duk annabawan da annabi ya gani tsakanin sama ta ɗaya ne zuwa sama ta bakwai, babu wanda ya wuce sama ta bakwai, babu wanda ya wuce. To amma da annabi yake dawowa sai gashi ya hadu da Annabi Musa. Kaga ya samu Annabi Musa a ina? A sama ta bakwai. Da a tafiya fa ya tarar da shi a sama ta shida, lianna huwa alladhi khataba fi dhalika kama sabata fi jami'in riwayat, wanda duk wata riwayar da aka samu zaka ga tana nuna cewar Annabi Musa ne kadai yayi magana da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba Annabi Ibrahim ba. Annabi ya karbo salloli guda 50, yana dawowa sai ga Annabi Musa a sama ta bakwai. Sai ga Annabi Musa a sama ta bakwai. Me ya faru? Saboda Annabi Musa ya haura daga sama ta shida ya bi manzon Allah. Allah ya kai shi sama ta bakwai saboda me? Saboda ya zama sila, saboda ya zama sababi na rage salloli daga 50 zuwa 5. Saboda wannan falalan, saboda wannan albarka, sai Allah ya ɗaga darajar Annabi Musa ya kai shi sama ta bakwai. Saboda haka Annabi Musa ya haɗu da annabi Muhammad, ya mar bayani. To wannan yana daga cikin abin da malamai suka tabbatar, kuma abin da riwayoyin suka nuna kenan. Ya hatamilu an yakuna laqiya Musa fi sadisa. Annabi Musa asali annabi ya haɗu da shi ne a sama ta shida. Fa us'ida ma'ahu ila sama'i sabi'a. Sai aka haura da Annabi Musa kamar yadda aka haura da annabi Muhammad zuwa sama ta bakwai. Me yasa? Tafdilan lahu, saboda Allah ya ƙara darajar Annabi Musa ala gairihi, akan kowa min ajli kalamillahi ta'ala, saboda maganar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da shi. Zaharat fa'idatu zalika, wanda wannan ya bayyana saboda ta hanyar sallolin da Allah ya farlanta shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam fi ma ya ta'allaqu bi amri ummatihi fi salati. Kuma idan ka duba zaka ga babu shakka haka darajar manzannin suke, amma dai farko a tafiya waye a sama ta shida? Annabi Musa. Waye a sama ta bakwai? Annabi Ibrahim. To a dalilin daga darajar Annabi Musa zuwa sama ta bakwai, dalilin daga darajar Annabi Musa zuwa sama ta bakwai saboda aikin da yayi, saboda maganar da Allah ya yi da shi. To amma asali darajar su ta dace da matsayinsu. Don haka yasa hatta Alkur'ani abin da ya nuna mana kenan, Annabi Ibrahim yana sama da Annabi Musa. Idan ka duba yadda Allah ya magana akan ulul azmi a Suratul Ahzab aya ta 7, wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Kaga inda Allah ya jera, wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa. Kaga ya nuna waye a gaba? Annabi Ibrahim ne. To idan ka dawo Suratul Shura aya ta 13, nan ma haka ne. Shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima sai me wa Musa wa Isa. Kaga har yanzu dai Annabi Ibrahim shine gaba. Saboda haka yasa karkab malaman sunna, baki ɗaya malaman sunna, duk da cewar an samu saɓanin fahimta, shin tsakanin Annabi Musa da Annabi Ibrahim wa ya fi daraja? Saboda wannan abin da ya zo a hadisin Isra'i, asali annabi ya haɗu da Annabi Musa a sama ta shida, amma dalilin maganar Allah da shi, wa kallama Allah Musa taklima, sai Allah ya ƙara daraja Annabi Musa, kuma saboda taimako da yawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ɗaga shi ya kai shi sama ta bakwai. To akwai waɗanda ke ganin darajar Annabi Musa da Annabi Ibrahim ɗaya ce, akwai waɗanda ke ganin Annabi Musa ya fi Annabi Ibrahim daraja. To amma abin da ya inganta, kamar yadda al-Imam Safarini yake faɗa a littafin Lawami'ul Anwar, yana mujallal nabi shafin 299, ikhtalafa al-ulama fi man yali nabi. Mun yadda duk duniya ta yarda babu ɗan adam mai daraja kamar manzon Allah. A wannan babu wanda zai ce maka yana tantama, babu shi, babu shi. To amma daga kan Annabi Muhammad fa, man yalihi, wa ya biyo bayan manzon Allah fil fadila, ta wajen daraja? Shine sai malami ya ce al-mashhur, abin da ya fi shahara, galibin malaman sunna abin da suka fi ɗauka, wanda ita ce fahimtar Ibn Hajar, shine Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Annabi Ibrahim shi yake bin bayan manzon Allah. Me dalili? Saboda ba shakka ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Annabi Ibrahim shine khairul bariya, khussa minhu Muhammadun bi ijma'in. Kamar shi Annabi Muhammad kan babu sabanin fahimta akan cewar ya fi kowa daraja a duniya, duk wani manzo bai kai Annabi Muhammad ba. Sa'ir al-anbiya'i wal mursalin, babu wani annabin da darajar ta kai ta Annabi Muhammad, babu manzo da ya samu daraja irin ta manzon Allah. Amma Ibn Hajar ya ce, walam aqif ala naqli ayyihim afdala, baya ga cewar an dai tabbatar Annabi Ibrahim yana gaba da Annabi Musa, to amma daga nan malamai ba sa shishigi, ba sa shishigi akan daga Annabi Musa sai wa. Galibi za ka samu suna barin al'amarin ga Allah subhanahu wa ta'ala, la'alla taqdim Musa alaihi salam. Amma abin da ya sa ake ganin Annabi Musa ya biyo bayan Annabi Ibrahim, li'annahu kallamahu Allah, saboda Allah ya yi magana da shi. To daga Annabi Musa fa sai a ce Annabi Isa. Akwai waɗanda ke da wannan fahimta, li'annahu kalimatullah, saboda Annabi Isa kalmar Allah ne.
Amma gaskiyar magana ita ce alwajibu i'tiqaduhu afdaliyatul afdala. Dole ka yarda babu kamar manzon Allah. Wannan shine abin da ya zama dole akan kowane musulmi. Amma baya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abin da ya fi dacewa shine ka daraja annabi yanda Allah ya daraja shi, amma magana cewa wane ya fi wane ba shi da kyau. Walillahi ta'ala an yufaddila min abidihi man yasha. Allah yana da damar ya fifita wanda ya so ala man yasha'u min. Amma dai kaga yadda Allah ya jera mana su, sai mu bar darajar su yadda Allah ya jera. Wa in kana kullu wahidin minhum kamilan fi nafsihi baligan fi dhalikal gaya. Kowane annabi yana da kamala, kowane annabi ya samu daraja mafi ɗaukaka, saboda waɗannan su ne ulul azmi, su ne ulul azmi na rusuli. Za ka gani a tafsirin Ibn Kasir na waɗannan ayoyi da muka karanta, yana cewa la khilafa anna Muhammadan afdaluhum, babu saɓanin fahimta akan cewar duk manzanni babu kamar Annabi Muhammad. Summa ba'dahu Ibrahim, thumma Musa alal mashhuri. Daga Annabi Muhammad sai Annabi Ibrahim, daga Annabi Ibrahim sai Annabi Musa. Wannan shi yafi shahara. In an ce yafi shahara ba ittifaki ba ne, ba abin mamaki ba ne ka samu wani yana fifita wani annabin, yana fifita Annabi Musa sama da Annabi Ibrahim alaihi salam. Haka Ibn Taymiya yayi magana shi ma a littafin Majmu'u Fatawa, mujallad na 4 shafin 317, afdalul anbiya ba'da Muhammadin Ibrahimul Khalil kama sabata. Waye ya fi daraja gaba ɗaya shine Annabi Muhammad. Daga Annabi Muhammad fa sai Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa kadhalika qala al ulama, wannan shine abin da salaf suke faɗa. Ya ba da misalin Ar-Rabi'u bin Husayn. Ar-Rabi'u bin Husayn yana ce la ufaddilu ala nabiyyina ahadan, kamar yanda bazan fifita wani akan Annabi Muhammad ba, wala ufaddilu ala Ibrahim ba'da nabiyyina ahadan, ba zan fifita wani akan Annabi Ibrahim bayan Annabi Muhammad ba. Saboda haka yasa galibi suna da fahimtar Annabi Ibrahim shine mafi daraja a baya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك.